Kuma na daɗe ban ga aikin hajji da aka shigo da maluma domin su karantar da alhazai da ake aikin hajji ba kamar wannan shekara. Maluma kuma na fahimci ganin malami ɗan uwansu aka saka, wannan ma yasa suna da kafar wando domin su ga cewa an cire kitse a wuta, an samu nasara, an fidda jaki daga cikin duma. Ba gidajen alhazan da zaka je ba ga maluma suna karantarwa ba tun daga Madina. Kuma suka sake samo wasu maluma daga jami'ar Madina waɗanda suke taimakawa maluman da aka zo da su daga Najeriya wajen tsare-tsare da shirye-shiryen da za a gudanar da wayannan karantarwa. Wannan wa'azzuka da za a yi sai zama nasarar su bata taƙaita wajen Alhaji ma ya san ya zai yi aikin hajjin kamar yadda Allah da manzo suka yi umarni ba, yadda Allah zai karɓi aikin hajjin ba nan kaɗai ba, sun zama har da wayarwa da kan Alhaji wajen bin dokoki na wannan ƙasa da kula da tsafta da sauran matsaloli da suka shafi ƙasa. Sai zan faɗakar wannan malamai ta game ko ina, ko tantunan alhazai ka je a cikin wannan shekarar da gidajensu, tsaftar daban take da ta shekaru da suka gabata, saboda wayar da kansu da wa'azuka da nasihu da malama suka riƙe musu a cikin wannan ƙasa. Ba shakka sauran stakeholders duka sun cancanci a yaba musu, amma ba shakka malama suna da buƙata a musu yabo, yabo na musamman a wajen samun nasara da aka yi a wajen wannan aikin hajji kuma.